Akwai guidelines, akwai doka ta cyber security, ta yaya za ka yi amfani da kafafen sadarwa na intanet ma da social media. Za mu ɗauko nan doka, za mu mata filla-filla, za mu yi in the form of drama, za a yi ta in the form of action, duk yadda mutane za su fahimta, a nuna musu to ga abubuwan.
Tarihinku ma'auninku, tarihinku mudunku.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A masu sauraron mu, sunana Isa Miqdad Idi Saude, kuma ni ne babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, akan kafafen sadarwa na zamani, a turance digital media kenan. So kamar yadda ka buƙaci, ni dai sunana Isa Miqdad Idi Saude. An haife ni a ranar 3 ga watan 11 1992 a wata unguwa cikin birnin Katsina da ake kira Inwala. Na shiga kuma makaranta ta nursery and primary school, inda na halarci Tarbiyya Nursery and Primary School. A nan na yi nursery ɗina, a nan na gama, na kammala kuma primary school ɗina. Daga nan kuma Allah cikin ikon shi na rubuta jarabawa ta zuwa makarantar gaba da primary, ma'ana Ulul Albab Science and Secondary School, inda na yi akalla shekara 3 daga JSS 1 zuwa JSS 3. Daga nan kuma sai na canza makaranta, na koma Maryam Ajiri, inda daga nan ne na fara daga senior secondary school, ma'ana SS kenan, har zuwa na kammala karatu na a nan wajen. Jim kaɗan kuma bayan na gama, na zauna jarabawa ta NECO. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma ya bani nasara, na rubuta, na shiga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua. A nan ne na kammala karatuna na jami'a, wanda daga bisani kuma bayan mun kammala karatun muka shiga hidima ta bautar ƙasa, wanda na yi camping a wani camp da ake kira Black Gold Camp a jihar Kaduna. Na yi nan, na orientation course ina sati 3 cif cif. Daga nan kuma aka yi posting ɗina zuwa wata makaranta da ake kira a Kwangila Secondary Junior Secondary School da ke Zaria. A nan ne na yi bautar ƙasa, na koyar a makarantar a kimanin wajen wata 11, wanda daga nan kuma bayan mun kammala muka tsunduma cikin aiki na bincike, ma'ana research. Na yi aiki da kamfanoni da dama na research, na je garuruwa sama da gari sama da jihohi guda 18, wanda muke zuwa birni da ƙauye da karkara muna binciko wasu muhimman abubuwa da wannan kamfani da muke ma aiki a wancan lokacin. Shi aka ta gwagwarmaya, faɗi tashi. Kuma a cikin lokacin duk da muna wannan hidimar ta bincike, research kenan da muke ta yi, bai hana muna shiga cikin hidimomin ƙungiyoyi na matasa ba, mu ba da gudunmawa, domin ganin mu a matsayin mu na matasa akwai rawar da ya kamata mu taka, akwai gudunmuwar da ya kamata mu ba 'yan uwanmu matasa. Na shugabanci ƙungiyoyi da dama, na yi assistant chairman na ƙungiyoyi da dama na matasa, na ganin cewa ya za a yi matashi ya dogara da kanshi, ya za a yi matasa kuma san inda ke masu ciwo domin su ci gaba a rayuwarsu. Bayan nan kuma muna cikin wannan aiki na research ɗin, tunda ba aikin gwamnati ba ne, wanda shi yanayin aikin, misali za a iya kiran ka wata ɗaya, wata 2, ku je ku yi aiki, ba za ka ƙara neman ku ba sai wani aikin ya taso. So kuma sai Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikon shi ya sa na samu aiki a hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu ta ƙasa, wato SMEDAN, a shekara ta 2020. A nan ne na yi aiki a reshen ofishinsu na jihar Katsina. Na yi kimanin akalla shekara wajen 2.5 zan ce, ko shekara ma 3. So kafin nan kuma sai Allah ya yi ikon shi, kuma Allah ya ba mu nasara a zaɓen 2023. Mai gidanmu, gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar ɗaya nasara, kuma ya Zaɓo ne ya bani wannan mukami a matsayin mai taimaka mashi na musamman akan kafafen sadarwa na zamani. So wannan dai a taƙaice, in summary kenan, shine ɗan takaitaccen tarihin rayuwata.
To alhamdulillahi, a ranka ya daɗe, ya ka samu wannan ofis ɗin, sannan kuma wani irin hoɓɓasa ko ƙoƙari ake na ganin an kawo wa jihar Katsina ci gaba a ƙarƙashin ofis ɗinka?
To wannan ofis dai, zan ce gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar ya ɗan kawo wani sauyi kaɗan a cikin shi, domin wanda na anshi wajen a hannun shi yayana ne, a tsohon mai taimaka ma gwamnan jihar Katsina a wancan lokaci, Right Honorable Aminu Bello Masari, Alhaji Abdulhadi Bawa, wanda wajen shi ne muka gaji wannan ofisin, kuma mu yaya ne a wajena, kuma ina mutunta shi tun kafin ma in san cewa zan anshi, zan hau sama wannan karagar kujera. So ka san da yadda aka ce sarki goma zamani goma, kowa da irin yanda yake da salon sha'anin shugabanci ko gudanar da ayyukan shi. A wannan ofis dai ofis ne babba, wanda yanzu a statistics da aka yi an ce kashi a 60 cikin 100 na inda ake jin labari a saman social media ne ake jin shi. So wannan wata kafa ce da ya kamata a ce an haɓaka ta, an bunƙasa ta domin ta taimaki gwamnati. Domin wannan ofis idan babu shi, 90% of abubuwan da gwamnati take ba za ka san ana yin su ba. Tunda yanzu kafin ka ji labari a gidan rediyo ko talabijin ko jarida, nan take sai ya fara isa a saman yanar gizo, saboda shi waya ce kawai za ka ɗauko da data ka ce gwamnatin kaza, gwamnatin jihar Katsina ta ba da umarni a yi kaza ko an yi kaza, an yi kaza. Amma rediyo sai an tace, an yi voice, TV haka ma sai an yi recording da sauransu, jarida kuma sai an jira washe gari. So kafa ce tsakani ga Allah wadda take da matuƙar muhimmanci, wadda kuma za ta taka muhimmiyar rawa, ko tana taka muhimmiyar rawa a gwamnatin Malam Dikko Umar Radda a cikin kwana 100n nan, saboda za ku ga rabi da kwatan ayyukan da Malam Dikko Umar Radda a saman kafafen sadar zumunta ake jan su, kuma ta fejin mu da muke yada wannan labarai, ta nan ne al'umma suke ji, suke ganin me gwamnati take ciki. So da haƙƙi ne na al'umma, tunda su suka zaɓi wannan gwamnati, haƙƙi ne su san me gwamnatin take ciki. Kuma shi gwamna Malam Dikko Umar Radda dama tun lokacin da yake yaƙin neman zaɓen shi ya shaida ma al'umma cewa zai yi buɗaɗɗiyar gwamnati, in the sense that duk abubuwan da ya kamata al'umma su sani, me gwamnatin su take yi, me ake masu, me za a yi masu, ina aka kwana, ina aka tashi, to zai riƙa sanar da al'umma. To shi yasa za ku ga duk wani labari ce al'umma sun sani na me ke faruwa a cikin gwamnatin jihar Katsina, muna ƙoƙari mu fiddo shi a cikin simple language, kalamai wanda mutane za su fahimta nan take ba tare da an je ko ina ba. So wannan yana daga cikin abubuwan da muke yi. Kuma even though insha Allah duka watan 3 a cikin wannan gwamnati akwai tsare-tsare na musamman, insha Allah nan ba da jimawa ba za a gansu, saboda ka san an ce gaggawa aikin sheɗan, ba za mu garaje ba ko kuma mu zamo don mutane na samun pressure akan a yi kaza. No, sai an tsaya an ga abin nan da za a yi, shin abu ne hanya ce mai ɓullewa, shin menene challenges ɗin abin da za a yi, miye nasarorin, miye kalubalen, duk sai ka zauna ka duba wa'annan abubuwa, sannan sai ka kawo. Kamar policy ne na gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha, kafin gwamnati ta implementing policy sai ta yi feasibility study. Wannan feasibility study din wani dan bincike ne da za a yi a gano miye ma advantage in wannan policy da za a yi, miye disadvantage in shi, wani matakai ya kamata a ce an ɗauka in wancan abin ya faru da kaza da kaza. So akwai tsare-tsare masu kyau da muke ta shiri, in Allah ya so da nan ba da jimawa ba, in Allah da kafin ƙarshen wannan shekara za a ga mun bullo su, wanda a dama babu irin su, amma kuma yanzu Allah ya so da za a kawo su.
Da ka shigo cikin tambayar da nake so in ƙara gabatarwa, so amma dai da haka, a ofis ɗinka bai taƙaita akan yaɗa manufofin gwamnati ba kaɗai. So a tunani na ya kasance mai sa ido akan abin da ya shafi kafafen sada zumunta domin tsari da tsafta ita wannan harka ta yada labarai ta hanyar yanar gizo. Shin akwai wani mataki ko kuma wani tsari da kuke so ku kawo wanda zai sanya a jihar Katsina ta zama abin kwaikwayo ga wasu jiha ɗin, yadda za a tsaftace harkar ya zama cewa kowa ya gani zai ba da misali da jihar Katsina?
To, ka sai ta harka ta social media yanzu ba ma a gwamnatin jihar Katsina, a gwamnatin ƙasa ko gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta sha wahala akan ya za ta regulating, ya za ta tsaftace harka ta social media.
So harka ce da zaka ga mutum zai sai waya, zai sa data ₦100 ko 200 ko 1000, zai faɗi abin da yake so ya faɗi. While akwai doka wadda ake ce ma Cyber Security Act, wadda ta ba da dama da cewa yes, ɗan ƙasa kana da right da zaka faɗi abin da kake so ka faɗi, amma in ya isa, in ya bi bisa tsari na bisa doka. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a wancan lokacin, za mu tuna cewa ta yi yaƙi sosai da wani abu da ake cewa fake news, wato labarin ƙarya. Za ga mutum in the comfort of his zone, a daidai hankalin shi kwance a gidan shi ko a office, zai ɗauki labari, ya ɗauki waya ya rubuta abin da ba gaskiya bane ba, wanda doka kuma ta bada duk wanda aka kama wannan a kama shi, a prosecuting nashi to court, ya kawo evidence of abin nan, wanda in ya kasa kawo, wato gwamnati ko kotu tana da dama da za ta hukunta shi. So in Allah ya so yarda, wannan act ɗin nan da ke akwai, za mu ɗauko wani shiri da za mu riƙa wayan mu da al'umma kai. Shin ya ma za ka yi amfani da wannan yanar gizon nan, social media? Shin wani abubuwa ne, wane ne limit ɗinka? Wani abubuwa ne wanda bai dace a ce ka yi su ba? So da rabi da kwatan mutane orientation ne ke babu, sensitization ne ke babu, wayar da kai na mutane a ce ga kaza. So na san mutanen mu da yawa ba san akwai wani abu da ake cewa Cyber Security Act ba, ba san cewa wayar da zaka ɗauka kai abu ba, duk abin zaka rubuta yana nan a record. So insha Allah za mu buɗo da wani sensitization program wanda za a wayan ma da 'yan social media hankali na cewa to ga abubuwan da za a riƙa a social media. Ba a hana ka kai adawa ba. I definitely, that's the beauty of democracy. Ai ban ce dole ina jam'iyya ta kaza ko ina son wance kai ma sai ka so shi ba. No, amma ka kare mutum da hujja. Okay, gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta yi kaza da kaza da kaza, ba ta yi ba, a ba mu dalili. Ba wai ka je ka ce gwamnati ta yi kaza ba, alhali kuma kai baka bincike abun ba, ka je ya gaske abun take ba. So insha Allah wannan tsari da zamu kawo, Allah da na farko dama an ce aiko addinin Musulunci, Allah ba zai tambaye ka akan abin da baka sani ba. Shi yasa tun farko Allah subhanahu wataala ya turo mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya turo mu da littafin shi, so da duk abin zamu yi a guiding namu a cikin wannan littafin. So mu ma is a duty upon us, akwai guidelines, akwai doka ta cyber security, ta yaya za ka yi amfani da kafafen sadarwa na internet ma da social media. Za mu ɗauko nan doka, za mu mata filla-filla, za mu yi in the form of drama, za a yi ta in the form of action, duk yadda mutane za su fahimta, a nuna musu to ga abubuwan. Idan aka yi kaga duk wanda ya zo abin da ba daidai ba ne, to doka za ta yi hukunci a kan shi. Amma dai me ake so? A bi doka, a bi doka, a zauna lafiya. So insha Allah akwai tsare-tsare kamar da na gaya maka za mu bullo da su. Insha Allah akwai abubuwan da bai dace a faɗe su ba sai an gansu a ƙasa. So in Allah ya so yarda, kuma ƙofar mu a buɗe take. Kullum ni ina da buri rika jin ana ban shawara akan wannan ofisin, saboda ai in Bahaushe ya cewa hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. In ba mu ɗaukar shawara, babu ta yadda za a yi da developing, saboda Bature na cewa nobody has the monopoly of knowledge. Babu wanda ke da ilimi wai a ce kai komi ka sani. So amma in ka bude kofa kana ansa shawarar mutane wadda za ta haɓaka shi wannan wajen da Allah da aka baka, to za ka ga ka haɗa ƙarfi da ƙarfe, Allah ya taimake ka, ka samu nasara, ka yi bakin gwargwadon abin da za ka iya. Duk da dai mun san cewa yin abu 100% tsakani ga Allah, Allah subhanahu wataala shi ke iya wannan. So wannan dai gaskiya shi ne.
Akwai wata alaƙa da kake so ka ƙulla ko kuma kake da ita kai tsaye tsakanin ofis ɗinka da jaridun yanar gizo na jihar Katsina?
A sosai, ai kafafen sadar zumunta abokan aikinmu ne, saboda ka san da na ce maka hannu ɗaya bai ɗaukan jinka, ni kaɗai ban iya, mutanen masu kama a saman social media ba su kaɗai ba su iya. Amma already irin kuɗin nan da sauran abokan aiki irin naku, ku you are already established, kuma mutane sun san ku, sun san kuna ba da labarai. Akwai haɗaka da dole dama sai mun yi ta, dama sai mun yi ta saboda mu tsaftace aikin, kuma ku benefiting daga cikin ita hidima wannan gwamnatin, kuma a riƙa ba ku credible and reliable information za su riƙa zuwa. So ni kullum ƙofa ta abu da take da yawa, abokan aiki suna kira na da Allah, mu ko mun ji an yi kaza, shin kaza ina da gaske ne? Nan take sai in ce a kazan nan ba da gaske bane, sai a je a yada abun da ya kamata a yada. So yanzu haka akwai zaman da zama zamu yi da su masu ya kafafen sada zumunta ɗin nan, Allah ya so yarda, yana za mu yi harmonizing, yana za mu zama tsintsiya maɗauri ɗaya, yana za mu taimaka mu ita gwamnatin jihar Katsina domin isa da saƙon da ya kamata a ce ya isa ga al'umma. Insha Allah muna da wannan tunani, muna da wannan ƙudurin, kuma already mun fara engaging wasu daga cikin ku, ba mutum ɗaya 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 haka. Kuma in Allah ya so yarda za mu yi bakin ƙoƙarin mu don ganin cewa wannan alaƙa ta ginu.
Kuma ta zama mai ƙarfin gaskiya in Allah ya so ya yarda.
A ƙarshe, mai girma gwamnan Katsina, Malam Dikko Umar Radda, kwanan nan ya cika kwana 100 a kan karagar mulki. Me za ka ce game da haka? Sannan kuma wani kira kake da shi ga al'ummar jihar Katsina, ko in ce albishir na kamun ludayin gwamnatin?
To, kirana ga al'ummar jihar Katsina shine a taya mu da addu'a, taya wannan gwamnati ta Malam Dikko Umar da addu'a. In muka fidda adawa gefe guda, muka ɗauko salon da mai girma gwamna ya ɗauka cikin kwana 100 da suka gabata, tsakani ga Allah, duk wanda ya san me ake ce ma gwamnati, me ake ce ma ci gaba, to gwamnatin jihar Katsina ta fara hawa turba ko ta fara laying wani foundation, ta ɗora wani harsashi na ci gaba. Abinda mutane ba su fahimta ba, ba wai ka yi gini ba na makaranta ko na asibiti ko na hanya ko wani abu a cikin kwana 100 ba shine a'a, ka yi haza wani harsashi wanda in the next 4 years, shekara 4 masu zuwa, ko da Allah ya baka wannan ita kadai Allah ya baka zaka jagoranci al'umma, to zaka yi abun a gani. Ya ɗauko salo wanda a da tsakani ga Allah ba mu saba ganin shi ba. Na farko shine aje ƙwarya a gurbinta. Tun daga appointment da yake bada, kashi 98 da shi ma ɗan adam ne, yana da ajizancin shi, kashi 98 cikin 100 za ga mukamin da yake badawa yana ba mutanen da suka cancanta ne. Na farko ko haziƙan mutane, na biyu ko kuma waɗanda suka karanci wannan abun kuma aka ɗora ƙwarya a gurbinta. Na biyu, akwai wasu gyare-gyare da reforms da yake kawowa a cikin kundin shi da ya faɗi wanda zai aiki da shi, wanda ake cewa policy document. Ya rubuta ya ce zai tsabtace aikin gwamnati, zai sa a tabbatar da cewa duk wanda za a bashi mukami na aikin gwamnati ko civil servant ko public ko political appointment ya cancanta a bashi. Wanda ga nan mun ga har jarabawa an yi ta permanent secretaries, wanda wani a da yana tunanin bai da uwa a gindin murhu, amma yanzu cancanta shi, ƙwarewar shi da hazaƙa shi, an baje abu a faifai, kuma Allah ya sa ya samu nasara, kuma an ɗauka ya samu wannan mukami. Akwai a lot of ma'aikatu da mai girma gwamna yake so ya buɗe, wanda ya tura. A tarihin jihar Katsina ba a taɓa samun gwamna da ya tura bills ɗin da mai girma gwamna ya tura ba a cikin kwana 100 kamar Malam Dikko Umar Radda. Yana da bill da sama da bill bakwai da ya tura a majalisa, majalisa kuma cikin amincewa Allah, cikin ƙoƙarinsa, jajircewarsu, suka rattaba hannu akan wa'annan dokokin da wa'annan executive orders ɗin, wanda kuma za su haɓaka, za su taimaka ma al'ummar jihar Katsina. Kuma al'umma za su lura cewa mai girma gwamna Dikko Umar da kullum kunnuwan shi buɗe suke. Mu ma masu taimaka mashi akan kafafen sadarwa, mu ma kunnuwan buɗe suke, domin duk inda muka ji shawara za mu ɗauka mu kai mai, kuma shi ma mai ɗaukar shawara ne ta al'umma. Shi yasa za ga duk wasu tsare-tsare na kirki ga su nan ana ta fiddo su, da an ce ai kaza sai ka ga mai girma gwamna ya kafa kwamiti, ya kafa kwamiti a ce ai kaza. Yanzu akalla akwai kwamiti sama da 20 cikin kwana 100 da mai girma gwamna ya kafa, kuma dukansu suna aiki tukuru ya za a yi a reviving, ya za a yi a farfado da martabar jihar Katsina. So ina kira ga al'ummar jihar Katsina, kada mu gaggawa, kada mu azanci, mu bi Malam Dikko Umar da addu'a, mu mashi fatan alkhairi, mu mashi kyakkyawan zato. Kuma in Allah ya so ya yarda, shekara ɗaya mai zuwa, in Allah ya so ya da, al'umma sai sun yi godiya ga Allah da ya ba su ikon suka zaɓi gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. In Allah ya so ya daga ayyuka nan da dama ga malamai na recently gwamna, abinda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Katsina, a lokaci ɗaya gwamna ya ɗauki malaman makaranta 3,000 da 7,320 da 326. Tsakani ga Allah ba a taɓa yi ba. Kuma aka zo aka yi abin nan based on merit, bisa cancanta. Ba wanda ya samu wannan kwamitin hannu. Ko kwamitin sun yi magana a lokacin da suka hiddo da sanarwa, suka ce su ba su taɓa tsammanin haka yake ba. Sun zata cewa zai turo masu mutane, zai ce a ba wancan slot, amma bai taɓa turo masu wani ba ya ce ai makaza. Ni kaina akwai mutane da dama da suka kira ni, yan uwa da abokan arziki, ana samun S-Power, ka ce ka sa sunan mu kaza kaza, mun rubuta jarabawa, amma mun san halin da ƙasa take ciki yanzu, in baka da uwa a gindin murhu ba za ka samu ba. Na ce ku kwantar da hankalinku, wannan gwamnatin ba irin gwamnatin da za a ce bane wai sai kana da uwa a gindin murhu ba. Cancanta ka ita za ta sa ka samu. Kuma aka yi jarabawa wannan, kuma kashi 99 cikin 100 suka samu nasarar wannan jarabawa. Su wannan Isa abinda wato ke cewa tip of iceberg, abinda zai zo nan gaba, in Allah ya soya da su yafi wannan.
Tarihinku ma'auninku, tarihinku mudunku.